Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da haɗuwa a dandalin nan naku da kuka fi sani, wato Daily Life Issues with Amina and Adama. Ko da kun sani, har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To a wannan makon kuma muna ɗauke da wani sabon maudu'i wannan na tabbatar za ku so ku san wannan maudu'i. Amma kamun nan, a Malama Adama, me za ki ce?
Assalamu alaikum jama'a.
Na'am, to gaisuwa daga Malama Adama. To maudu'inmu na yau shine, ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata, mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa, kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
Jama'a, barkanmu da dawowa. To kamar yadda na faɗa a baya, yau maudu'inmu shine inganta kai. Inganta kai, mutum ya inganta kanshi. Ta ya ake inganta kai? Menene ake yi don inganta kai? Menene matsala idan baka inganta kanka ba? Kamar yadda kuka sani, ga ajinmu nan, ajinmu da kanta tana nan a wannan dandali. Don haka kamar yadda nake cewa kullum, a tanadi zoɓo, kunun aya, shayi da komai. Malam Aminu edita, ya na ga dogon flask kusa da kai. Eh, ka tanadi shayinka? To Husaini kyamara, shi wannan ba a ko batun shi. Bar shi kawai. To jama'a, ina fatan dai kowa ya shirya saboda sauraron wannan maudu'i namu yau na inganta kai a wannan dandali namu mai albarka na Daily Life Issues with Amina and Adama. To Malama Adama, daman ke ce Allah dai ya hore maki surutu.
Na'am.
Shin surutu ne da ke koko kada dai in ja mu kaina to. To Malama Adama, idan aka ce inganta kai, Malam Husaini kyamara zai so ya san menene ake nufi da inganta kai.
To bismillahir rahmanir rahim. Yanzu kin ga shi Malam Hussaini kyamara yana inganta kanshi ne da wannan aikin nashi na kyamara, ai ba shi ne ainihin aikin shi na ofis ba.
Na'am.
Yana da ainihin aikin shi ai.
Haka.
To wannan aikin da yake yana cikin ɓangaren inganta kai. To jama'a, idan aka ce inganta kai, abin da ake nufi wato abin da za ka yi domin ƙara ma kanka ƙaimi da ƙara ma kanka daraja, abin da zai sa ka amfana kanka, ka amfanu da kanka kuma jama'a ma su amfana da kai.
Na'am.
To shi ne inganta kai.
Na'am.
Na'am.
So kamar kina nufin yanzu in na koyi noma, na inganta kaina?
Kin inganta kanki sosai, kin ga kin samu wani sabon ilimi a fannin noma.
To in zan fahimce ki kenan, ka samu sabon ilimi.
Madalla.
Ka iya wani abu ko sana'a ko wani abu dai haka.
Ƙwarai.
Kamar yanzu in ce kawai ni wallahi ina son in koyi sana'a turin baro.
Madalla.
Yawwa, to kun ga na inganta kaina
Kin ga mun samu mai ɗauko mana taki.
Kwarai da gaske. Amma dai kada a ga tsutsa a ciki. To wannan kuma kun gane. To jama'a, a Malama Adama ta muna bayani, ta ce inganta kai shine mutum ya koyi wani sabon abu wanda zai ƙara ma kanshi sani ko ƙara ma kanshi ƙwarewa akan abin da yake a ciki. To yau muna son mu ji shin shi inganta kan nan idan za a yi shi ya ake yi, menene mataki na farko da mutum zai yi na inganta kai, kuma menene misaloli na inganta kai. To Malama Adama dai kullum ba ta gajiya, kullum kan kwamfuta take kwana, ta shiga yanar gizo ta tsakuro wannan, ta yi bincike akan wannan, shi yasa kuke jin kullum tana koro mana bayani. Malama Adama, idan mutum zai inganta kanshi ya zai yi, me mataki na farko?
To, shi dai inganta kai yana buƙatar consistency, wato naciya kenan.
Ci gaba.
Naciya, kai ta yi, kai ta ka tsaya tsayin daka, ka yi da kyau. Kada ka fara ka sake, kada ka fara ka sake, hakan ba zai Ba zai yi tasiri ba.
Haka.
So mataki na farko, idan mutum zai inganta kanshi, a lokacin da ka yi tunani ka ce, kai, ina son in canza rayuwata, ina son in zama mai in amfana da kaina, mutane jama'a ma su amfana da ni.
Na'am.
To idan ka zo kai wannan tunanin, kin san ba kowa ke irin wannan tunanin ba, za ki ga mutane da dama zaune gari banza, ba wani amfani.
Kawai, eh.
So a lokacin da ɗan adam ya tattara kanshi, tattaro tunanin shi kan ya gyara, gaskiya yana son ya gyara rayuwar shi.
ya ce shi yanzu yana son ya
To abu na farko da zai yi shine abin da Bature yake cewa ya yi setting goal. Menene setting goal? Wato ka yi tunanin, to menene nake son in yi don inganta kaina.
Gold, zinari nan da ake
Ba gwal ne.
Oh, na zaton ko tonan Oh, gwal, to.
Ba gwal, ba gwal nake ba. Yawwa.
Goal, okay.
So idan kai setting goal ɗin nan, wato ka tsaya kai tunanin, ka ce, okay, ga abin da nake son in yi.
Na ji.
In ka ce to ga abin da nake son yi, sai aka ce to misali, bari in baki misali, ina son in yi sana'a.
Na'am.
Sai aka ce to ka fayyace wace irin sana'a. Na in kika ce ina son in sana'a,
Eh, buɗe abu ne mai yawa, mai faɗi, eh.
Yawa. Sai aka ce to sai ka ce to wace irin sana'a.
Na'am.
To shikenan, ni daga yau ina son in yi sana'ar kaza. To kafin ka zaɓi sana'ar da za ka yi, abu na farko da ya kamata ka yi tunani shine a ina ne na fi, menene na fi ƙwarewa a kai.
Na'am. Haka.
Menene, ina strength ɗina yake, wato inda na fi ƙwari. Sai ka yi tunani, okay, ƙila ni mutum ce mai son surutu, mutum ce mai kutse cikin jama'a, ban jin tsoron yin gada ga in shiga nan in shiga can in kuɗa in cikin jama'a.
Na'am.
Sai in ce to yanzu ina son yin sana'a, sannan ga inda na fi ƙwari, na iya kurɗe-kurɗe. To wace irin sana'a ce ta dace da wannan halin nawa na inda na fi ƙwari ɗin?
Na'am.
To sana'a da ta fi dacewa kamar ƙila to bari in shiga social media mana.
Na'am.
Ko kuma bari in sana'a Oriflame mana, inda zan riƙa isko mutane ina tallata musu, ina bin office office, kasuwanni, shaguna.
Na'am.
Yawwa, to irin haka.
Kamar marketing kenan ko?
Madalla, yawwa, to sai ka ce to eh, to bari ka yi sana'a irin ta marketing kenan ko?
Na'am.
Yawwa. To bayan ka gano wannan sana'ar da ya kamata kai, sai ka zo sai ka ɗora wannan sana'a. Idan ka ɗora ta, sai ka nace kamar yadda na faɗa.
Na'am.
Inganta kai na buƙatar naciya.
Na'am.
To idan ka yi haka za ga abubuwa suna tafi maka insha Allahu daidai yadda ya kamata.
Daidai, na gane.
Kin ga ka inganta kanka.
Na gane.
In karatu ne, sai ka ce to ina son in karatu. Wani irin karatu, wani course? To ga course ɗin da nake son in. Sai ka ɗora daga nan. Sai ka fara.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To yanzu akwai abu na gaba ko?
Eh, akwai abu na gaba. Abu na gaba shine sai aka ce learn new skills, wato ka koyi sabon ilimi.
Na'am.
A cikin kana misali kin ɗauki karatu.
Na'am.
Karatu zaki.
Na'am.
Kada ki ce boko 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 kullum ga kanan bookworm ake cewa, tsutsan littafi, kullum ga kanan maƙale da littafi. Ka koyi wani abu na ɗan gefe.
Na'am.
Ƙila kina karatun biology, sai ki ɗan soko ƙila ko ɗan karatun noma a ciki. Kar ku ce na cika kawo noma saboda
A mun gane, mun fahimta, mun fahimta.
Yawa, sai ki ɗan kawo wani sabon ilimi dai haka. Sai ki ɗan, duk yana cikin inganta kai. Kina wannan, kina wannan. In aka taɓo ki a nan kin sani, aka taɓo ki a nan kin sani. To haka nan. Sannan sai aka ce sai ka yi practicing self care.
Na'am.
Wato self care, abin da ake nufi da self care,
Na'am.
kula da kai.
Kula da kai. Ah, na fahimta. To jama'a, da fatan dai kuna tare da mu, kuna nan kuna shan zoɓon ku da shayi da komi, kuna sauraron abin da Adama ke magana a kai. Inganta kai yana da muhimmanci sosai. To amma kafin mu ci gaba, don akwai bayani, kun san malamar taku. Kamin mu ci gaba dai, ku ɗan ci gaba da shan shayin ku, mu ma muna son mu sha shayi don mu ma mutane ne. Husaini Kyamara ya fara matsa mana yana son ya sha shayi. Don haka bari mu ɗan je hutu na rabin lokaci, mu ɗan sha shayi mu dawo.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. A daidai wannan lokaci, kada ku manta muna akan dandalin nan naku na Daily Life Issues with Amina and Adama, inda yau a wannan mako muke tattauna maudu'i wanda ke magana akan inganta kai. Inganta kai kuma, in ba ku manta ba, Adama ta koro mana bayani, ta ce inganta kai yana da kyau mutum ya san abin da zai yi, sannan kuma a cikin abin da yake ƙara ilimi ya riƙa neman ilimi.
Kai wani lokaci ma in producer kake, kana iya ka ɗan ƙaro wani ilimi na daban, ɗaukar hoto irin su wannan mutum. Ka koyi ɗaukar hoto ka ƙara. Kenan ka ɗan inganta kanka. To Malama Adama, muna sauraren ki.
Na'am.
Na'am.
To sai nake magana akan kula da kai.
Na'am.
To kula da kai yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Because duk wannan abubuwan da aka lissafo kai kake yin shi da kanka. Da haka idan baka kula da kanka ba, ba da za a yi abubuwan su tafi a daidai.
Haka.
Wato kula da kai yana cikin kula da lafiyarka. A kula da lafiya, a kula da abin da ake ci, a ci abu mai amfani mai gina jiki.
Balance diet.
Na'am.
Balance diet.
Na'am. So abu na gaba kuma shine ka kula da atisaye. Atisaye yana da matuƙar Eh, yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa.
Atisaye, motsa jiki kenan.
A motsa jiki saboda inganta lafiya. Eh, saboda inganta lafiya. To da dai sauransu, da duk dai wani abu dai na kula da kai, sai mutum ya kula da kanshi.
Na'am.
Na'am. To abu na gaba kuma shine to
Me za mu ce ma taking risk ɗin nan?
Taking risk wato
Oh, masu Hausa ku taimake mu. Ga da ga kamar cire tsoro.
Eh, kundumbala.
Tunkara abu.
Eh, kundumbala kenan. A tunkari abu ba da shakku. An san akwai kaddarori yawa, a rungumi kaddara kawai. A faɗa.
Kawai.
Idan ka ce yanzu da muke zaune nan, mun rungumi kaddara ne fa, dan ginin nan sai iya rusgawa.
Artabu.
Yawa.
Haka.
To duk in baka rungumi kaddaran ba, ba za ka yi abin da abin da zai amfane ka ba.
Haka. Na'am.
So dole sai an rungumi kaddara. Eh, kada ka ce a'a ni taka tsantsan nake, a'a inda ba zan yi wannan ba, ba zan yi wannan ba, to a haka zaka tabbata kenan.
Za ka tabbata
Eh, a haka zaka tabbata wuri ɗaya. To haka yana cikin inganta kai, a rungumi kaddara. In an ga sana'a ana tunanin ka, misali bari in baki misali da crypto.
Na'am.
Za ki ga akwai wasu samari samarin Kano masu su ne suka kansu ya waye sosai a arewa wurin harkar crypto. Za ki ga suna shanawa. Amma in kika zo wuraren mu sai ki ji ana ta na nika tahiya in sa ƴan kuɗi na su leƙe, wallahi
Har da Pi ɗin ga da muke ta jiran ya fashe. Masu fashewar Pi, eh.
Ni kan ba ni sa ƴan kuɗi na su leƙe. To in ka ce ba ka sa ƴan kuɗin ka su leƙe, shi kenan. Wancan shi da ya sa ƴan kuɗi ne ba su leƙe ba fa. Ya samu ya fashe, gashi nan ya samu abin nan alheri.
Na'am.
To kin gani dole sai in kana wannan kundin balar.
Na'am.
Yawwa, eh.
Na'am.
To sai abu na gaba shine aka ce wani abun nan da Hausa suke cewa zama da maɗaukin kanwa. Saboda kai ma ka zama na kirki.
Na ƙwarai ko wannan. Haka yake.
Idan ka ce kana mu'amala da mutanen banza, kana nan baka ma san lokacin da zaka faɗa ba fa.
Kasu kana nan kana ta ni ba na shan sigari, ba na shan wiwi.
Ba san lokacin da zaka bi layi ba.
Kaɗan kaɗan tun kana shan hayaƙin shi haka sami kanka kawai.
Wallahi baka san lokacin da zaka faɗa ba.
Kai ma ka shige.
So ka zamanto mutanen da kake mu'amala da su, mutanen da suke kewaye da kai mutanen kirki ne.
Na'am.
Haka duk za su ja ra'ayinka zuwa ga aikata alkhairi da abin nan abubuwan kirki.
Na'am. Na'am.
Yawa, to sai abu na gaba shine aka ce ka yi embrace failure, wato kada ka ji tsoron faɗuwa a rayuwa, Wato kamar hasara kenan.
Faɗuwa. Hasara.
Na'am. Kada ka ji tsoro. Misali yanzu idan ka ce za ka sanya ma kanka tsoron faɗuwa, ka ce ba za ka yi komi ba. Misali in kana karatu a jami'a.
Na'am.
Akwai lokacin da za ka zo ka ɗauki course mai bala'in wahala ka faɗi. In ka faɗi shikenan sai ka ce a tunda na faɗi ban koma yin karatu.
Na'am.
Gaskiya na bar karatun haka ba zan ƙara yi ba.
Na'am.
To kaga in baka rungumi wannan, in ka faɗi ka tashi ka yi hoɓɓasa ka dage.
Na'am.
Gaba za ka ci.
Haka.
Yawa, to sai ka rungumi wannan. Mutane da dama sukan ji irin wannan tsoron na cewa a'a su ba za su yi wani abu ba saboda gudun failure. To in ka ce za ka yi tsoron failure, gaskiya ba za ka yi gaba ba. So abu na ƙarshe shine ka koya ma kanka gode ma kanka da kuma gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ana son ka riƙa gode, ka kalli kanka kai, if possible ma ka je kan madubi ka kalli kai kanka ka ce kai alhamdulillah ni na san ni jarumi ne, ni mai jajircewa ne.
Na'am.
Ina gode ma kaina, ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da yake bani ikon yin hoɓɓasa in abubuwan da suka Sai ki ji wani ƙwarin gwiwa.
Sai ka ji ka ƙara ƙarfi. Haka.
To ana son wannan godiyar kan. Eh, yana ƙara ƙaimi sosai wurin inganta rayuwar mutum.
To jama'a, kada mu manta fa muna kan dandalin nan ne fa na Daily Life Issues with Amina and Adama, da fatan kuna jin daɗin wayannan bayanai da Malama Adama ke yi tana koro bayanai. A yanzu kamar dai da kuka sani, ni ma na ji maƙoshi na ya ɗan bushe. Malama Adama, ke wannan bayanin naki Oh, makwargogo.
Maƙogwaro. Makogaro.
Marokoko. To maru makwa to me ko menene daidai? Jama'a, kun san ni ba komai na sani ba. Saboda haka za mu ɗan je mu ɗan sha ruwan sanyi kuma mu dawo. Ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna kan dandalin nan namu na Daily Life Issues with Amina and Adama, wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye game da matsalolin rayuwarmu na yau da kullum a cikin al'ummarmu. In ba ku manta ba, mun tattauna maudu'inmu na wannan mako shine a inganta kai. Sannan Malama Adama ta mana bayani akan matakan da zaka ɗauka na inganta kai, menene inganta kai da sauransu. To Malama Adama, mun kwana kin gaya mana matakai daban-daban da ake bi a inganta kai, wanda da ƙarshe ba na manta kin ce a rungumi ƙaddara, sannan mutum ya gode ma kai ne. Idan ka yi ƙoƙari ka gode ma kanka, ka gode ma Allah, saboda hakan na sa ƙara maka ƙwarin gwiwa. To Malama Adama, ni yanzu ma abin da ya ɗaure min kai, ina ganin kuma cikin 'yan kallon mu akwai wanda zai so ya sani. Shi wannan inganta kai ɗin, akwai wasu mutane da ya kamata su inganta kansu ne, wasu kuma ba sai sun yi haka ba, koko dai kowa ne, koko ina dai son in san su wane ya kamata su inganta kansu?
To yanzu kina ganin akwai wanda ya kamata a ce wannan bai da amfani a matsayin shi na
Ko da ɗaya, ko da ɗaya.
Kowa ne. Inganta kai, kowa ne ya kamata ya inganta kanshi. Kin ga misali yanzu a ƙasashen da suka ci gaba, inda suka ɗara mu, shine za ki ga ba ma sai sun jira mutum ya je ya yi zauna ya tunanin, "Okay, ya kamata in inganta kaina," ba. Right from tun kamar primary school haka. Za ki ga malaman, za ki ga suna sa ido su kula ina ne ra'ayin ɗalibai ya fi karkata. Kowane ɗalibi akwai yana, kowa na da nashi ra'ayi. Za ki ga wannan in aka fita wasan ƙwallo, za ki ga yana da hazaƙa. Za ki ga wani bai damu ma ya participate a irin PE ɗin nan na wasan yara ƙwallo. To duk malamai an koya musu su lura da ra'ayoyin ɗalibai. So sai ki ga su a makarantu, sai ki ga ana ɗora yaro bisa ga ra'ayin shi, ana ɗora shi akan wannan tafarkin. Misali, za ki ga ga masu sha'awa, yanzu in kika shiga Amazon, za ki ga littattafai da dama waɗanda 'yan shekara 5, 'yan shekara 6, 7, 8, 'yan firamare suka rubuta. An sa su a, to yaro yana firamare yana karatu. Kin ga bai tsaya akan karatu kai ba, ya karkace ya je ya rubuta littafi, ya sa Amazon yana samun kuɗi.
Ai na ga babban ɗanki shi ma ɗan shekara 8 ɗin, na ga yana karatun novel. Ni abin ya bani mamaki.
To kin gani? To irin haka nan. Sai to kin ga inganta kai ne. Tun yaro yana firamare, to ƙasashen da suka ci gaba suka fi mu, tun a lokacin a zaki ga an ɗora yara a wannan turba. To kin ga ko da za su girma, ƙarshen ta wani ko da zai gama karatu ya riga ya yi kuɗi a wannan littafin da ya ɗora a Amazon.
Kawai ma.
Sai ya ji kawai ya ma samu aiki, ba ma sai ya je ya gwamnati To kin gani inda inganta kai yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Kawai ma ba ma ya je neman aiki ba. Malama Adama, muna godiya da waɗannan bayanai naki. Yanzu kina son ki gaya min cewa idan mutum, misali wanda bai inganta kanshi ba, akwai bambanci tsakanin wanda bai inganta kai ba da wanda ya inganta kai?
Ai daga wurin magana ma za ki gane. Daga wurin magana in za ki bambance wannan ya inganta kanshi da wannan bai inganta kanshi ba. Za ki ga mafi yawan waɗanda ba su inganta kansu, za ki gansu zaune gari banza. Ko kuma ki gansu in ma waɗanda suka yi karatu ne, abun nan da suka sani shi kawai suka sani. In kika ɗauko ta magana aka ɗan karkace ta wani fanni, sai ki ji an yi shiru. Ba a iya ci gaba da abun nan da kawo abun nan contribution a haka a conversation.
Akwai wani abu da na taɓa ji. Ma Sheikh Kabir Haruna Gombe ya yi magana, ya ce wani mutum ne ya yi karatu, ya yi digirgirgir, amma bai yi Islamiyya ba, bai iya komai ba. Na'am. To da ya zo, gashi fa ya ƙure karatun nan. Sai ran nan sai aka kawo shi, aka yi mishi wata tambaya. Sai ya ce shi bai sani ba. To sai aka ba shawara, aka ce ya kamata ya je ya yi karatun Islamiyya tun da gashi musulmi ne. Sai ce to da ya je fara karatun nan, aka nuna mishi alif, sai ce na san wannan, wannan one ne.
To shine ina ganin kamar na kawo misalin nan a wani faifan mu ko? To irin wannan yanzu da ya koma Islamiyya, za a ce mishi inganta kai?
Shi ko ya inganta kanshi, shi da ma ya bi hanya abin nan addini. Shi ko ya inganta kanshi. Akwai ilimin da bai da amfani, musamman ma ilimin addini.
Haka.
Ai ba ilimi ko na kwasar kashi ne, Hajiya, ilimi ne. Saboda za a koya maka yadda ya kamata ka kwashi kashin ai. Ai shi ko ya inganta kanshi sosai ma.
Shi yasa wani lokaci sai in ga mutumin da ya aiki ya yi ritaya, gashi nan kawai ya dawo bai da komai. Shikenan komai ya ƙare. Wannan rashin inganta kai ne ko?
To shi yana ɗaya daga cikin illolin rashin inganta kai. Sai ki ga mutum ya ritaya, sai ya zamanto daga shi sai newspaper.
Na'am.
Kullum gashi nan a baranda a waje sai newspaper, sai damuwa ta shiga, sai abin ya shiga, in ma kila in matar shi ta rasu ne, daga nan damuwa, daga nan hawan jini ya zo ya bi ba da heart attack ya zo ya bi ba. Amma in ka inganta kanka, misali ka yi ritaya, kana da ɗan gonarka inda kake shuke-shuken lambunka, to kin gani wannan ya ɗauke maka wani abu.
Na fahimta. To jama'a, daidai nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri yau, Daily Life Issues with Amina Adama, akan maudu'in nan namu na inganta kai, in ba ku manta ba. A kamar yadda kuka saba dai, ina za ku je ku kalla? Ku bari Malama Adama ta yi muku bayani.
To jama'a, sai ku mu haɗu da ku a Queen Amina TV da ke YouTube. Kada ku manta ku danna ƙararrawa, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing. Ku yi sharing saboda maudu'an nan su kai ga waɗanda ke buƙatar amfana da su. Sai ya zamto kamar sadakatar jariya gare ku da kuma gare mu. A hakan za mu samu lada. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kada ku manta da social media handle su ma, Facebook da Instagram. A yi liking, a yi comment, a yi sharing. Assalamu alaikum.
Mu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.